أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'umman wannan gida mai albarka, ko kuma in ce al'umman duniya, barkanmu da yau, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Albarkan da ke cikin wannan rana Allah ya haɗa mu da shi, akasin haka Allah Ubangiji ya kare, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A yau ga mu ɗauke da wani babban sirri mujarrabi da izinin Allah. Sirri ne na kainuwa da shan Allah. Eh, kainuwa da shan Allah. Sirri ne za mu ba da shi ta ɓangare ɗaya, mun so mu ba da shi ta ɓangare biyu, to amma ganin sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, shi ya sa za mu ba da shi ta ɓangaren dafa'i. Eh, da mun so mu yi magana game da mallaka ma insha Allahu, to amma dai yanzu mu ba da shi ta ɓangaren dafa'in da izinin Allah. Insha Allahu sai mu ga a nan gaba ma ga abin da Allah zai yi. Eh, to wannan sirri dai dafa'i ne, da izinin Allah. Ka san daga zarar an ce dafa'i ya ratsa jikinka, to insha Allahu harkoki ba su rinƙa saurin kulewa ba, ba za su rinƙa kuma yawan baka wahala ba, kuɗaɗe ba su rinƙa yankewa tare da kai ba komin ƙanƙantansu. Kuma za ka ji ka zo ka zauna lafiya, abubuwa fitintunu dai da sauran yanayi yanayi zai ɗan yi sauƙi ƙwarai da gaske. In dai an ce akwai dafa'i yana ɗan rarratsa ka ko ya yake. To insha Allah wannan sirri dai yanda ake yin sa shine, wannan kainuwa in aka je aka samo ta, aka zo aka cire gindin saboda ƙasa, sai a daka ganyen ha. To idan aka daka ganyen, za a daka ta sosai ta yi laushi, ana zuwa ana yin garinta sai a ajiye. To wallahi sirrin nan da zan gaya 'yan uwa, har ga Allah ba din dai muna jin daɗin irin bibiyanmu da kuke yi a social media na sauran abubuwa ba. Kuma duk sanda muka ɗora wannan sirri, manyan sirrika a wannan channel namu mai albarka, Kogin Asiri TV, kuna saurara kuma kuna kalla kuma kuna mana subscribers. To don haka muna ƙara umarni ga duk wanda yake jin sirrinmu kuma yake so ya ci gaba da amfanuwa da shi, kuma in muka saki manyan sirrika ya rinƙa samu akai akai, to fa ya ci gaba da mana subscribers. Wa'anda ba su sani ba ma ya sanar da su. To insha Allah za a rinƙa samun sirrin da ake tunani da wanda ba a tunani da insha Allah. Dan akwai sirrika daban daban, kawai dai ba a fito da su ne. To amma in muka ga dai mutane suna yawan duba mana da subscribers ɗin, to amma insha Allah za mu ci gaba da fito da su insha Allah, saboda a gudu tare a tsira tare. To wannan dai daga zaran an yi garinsa an tankaɗe an ajiye, to za a samu a cikin Ƙur'ani akwai wata aya, izu na 10 kan ayan Hemin wal Qur'anil Hakim. Hemim wal Qur'anil Hakim, wasu suna cewa Hamin wal Qur'anil Hakim, to shi ake rubutawa ba adadi, ana barbaɗa wannan garin kainuwa a ciki ana sha. Eh, sanda ka samu lokaci ana rubuta shi, ana barbaɗa garin kainuwa a ciki ana sha. To da izinin Allah kana yi, kana yi yana kama jikinka. To fa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai riga da ya kama jikinka, to fa maƙiyi sai dai ya gani ya bari. Wallahi sai dai ya gani. Ka zama murucin kan kabari kenan, ko murucin kan dutse. To da izinin Allah 'yan uwa a samu a jarraba wannan sirri mai albarka, kuma a ci gaba da mana addu'a, mu ma muna ci gaba da muku. Allah Ubangiji ya ba wa Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba mu shugaba na gari. Wassalam.